Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, ina mai karanta muku littafi mai suna Jangon, wallafar Hassana Abdullahi Hunkuyi. Metron ɗin asibitin da Kausar ke aiki ta san Kausar ɗin ta san gwagwarmayar da ta sha a rayuwar aure, haka kuma ta san badakalar da take ciki game da aurenta da ɗan uwanta Attahiru. Shi yasa da suka gama zagayen ward suna zaune suna alhinin wasu mata da suka zo haihuwa a asibitin wanda azzaluman maza suka kawo su suka gudu. Kausar ta tausaya masa matuƙa. Take ta sake jin tsoron aure da tsanarsa ya rufe ta, musamman yadda aka ɗauki tsawon lokaci ana jiran mazajen nasu su kawo kayan haihuwa, amma har suka haihu babu kowa a tare da su. Da ta matsa da tambayar mazajen nasu, a nan ta ji buhun takaici, wai ashe su ne suka kawo kansu, mazajensu sun ce idan ba za su haihu a gida ba, to sai dai su mutu. Kausar ta numfasa haɗi da faɗin, ganin halin da matan nan ke ciki ya sa na manta da nawa damuwar. Wallahi har ba na so a yi maganar ɗa namiji. Metron ta katse ta da faɗin, yauwa, dama ina son ganin ki. Jiya nake jin labarin aurenki da Attahiru a bakin Sista Humaira. Kausar, kafin ki yi wannan auren yana da kyau ki nemi taimako. Wallahi babu mamaki aljanu ke yawan kashe miki aure. Auren ki uku fa, kina shirin yin na huɗu. Kausar ta dakatar da ita da faɗin, wallahi ban shirya yin auren ba ma, dan na san ko na yi sai na fito domin ba na son sa, amma mahaifina da kakata sun kafe sai na aure shi. To kin ga ko an yi da wuya ma yayi ƙarko. An ce mai aure saki ne kuma baya son haihuwa. Wata a wurin ta faɗa, Metron ne ta bata amsa da faɗin, wannan ɗan uwanta ne bai taɓa yin aure ba, balle ya ce baya son haihuwa. Ɗaya matar ta ce, to menene zai dame ki da batun aurensa kuwa, ɗan uwanki kuma saurayi ke kuma bazawara. Ta kasa ƙarasawa ganin yadda suka zuba mata idanu. Allah ya ce tashi in taimake ka, kafin a ɗaura muku auren ki fara maganin matsalar aljanu. Suna ɗaya daga cikin masu saka ki yawan aure-aure. Jikin Kausar ne yayi sanyi, ta ji batun maganin aljanu, a ranta ta ce, haƙiƙa na san ina da aljanu, amma sun rabu da bige ni. Ko su ɗin ne ke yawan haddasa min fitina a wajen mazajen da na aura. Metron ta katse ta da faɗin, zan haɗa ki da wani malami, baya duba balle tsafi, magungunansa na musulunci ne. Kausar ta zaro idanu da dafe ƙirji ta ce, ban taɓa zuwa gidan mai magani ba, mahaifiyata ba za ta amince ba, kullum yi min faɗa da nasiha take yi akan zuwa gidan bokaye da 'yan tsubbu. Wa iyazu billah, Allah ya kiyashe mu da biye-biyen irin waɗannan mutanen. Metron ɗin ta faɗa tana mai latsa waya ta ci gaba da cewa, shi wannan malami ne fa, ba ma sai kin je ba, kawai a waya za ki kira ki yi masa bayanin yadda kike ji da dukkan abin da yake damunki. Da Kausar ta ji ba sai ta je ba sai ta amince da batun Metron ɗin. Shi yasa ta ce, a nan garin yake? A'a, ba a nan yake ba. Kausar ta katse ta da faɗin, kin ce ba sai na je ba, ta yaya zai bani maganin kuma? Kin ga dole sai na je kenan ko? Babu inda zaki je, ta mota zai sako miki maganin ki. Ladan aiki kuwa yakan ce ki yi sadaka da kuɗin, wani lokacin kuma account number zai tura miki, sai ki tura kuɗin da ya caje ki. Metron ɗin ta ba Kausar nambar mai magani. Sai bayan kwanaki biyu Kausar ta kira nambar, bata ma faɗa wa mahaifiyarta ba, sau biyu tana kira ba a ɗaga ba. A kira na uku ne aka ɗaga wayar. Kausar ta fara da sallama, wa alaiki salam, wa ke magana? Kausar ce daga Kaduna. Dan Allah da Malam Jazuli nake magana? Jim kaɗan ya amsa da faɗin, ni ne, me ya faru, mecece matsalar ki? Ta yi masa bayanin inda ta samu namba, sannan ta zarce da faɗin, Malam so nake ka bani maganin rufe baki da ido, ta yanda ido da bakin iyayena zai rufe har su mance da batun aurena da ɗan uwana. Shi ma ɗan uwan nawa so nake a cire ni daga cikin zuciyarsa ya ce ya fasa. Idan aka yi abin da kika buƙata, waye gwanin da zai maye gurbinsa? Shin me yasa ba za ki aure shi ba? Za ki ji matuƙar daɗi dan zai sakar miki kuɗi fa. Ina kuɗin yake banda kwalaben giya? Kai ni daɗin duniya ba shi ne a gabana ba. Ba na son maganar aure a yanzu. Idan ba za ka iya raba ni da shi ba sai in sauya sheƙa. Da yardar Allah buƙatar ki za ta biya. Amma ki ɗan jira ni, zan kira ki yanzu, ina wani ɗan uzuri ne. Bayan minti 5 Malam Jazuli ya kira ta ya ce, yauwa, yanzu idan na fahimce ki, Attahiru ne ba kya so ko ɗan uwanki? Duk mutum ɗaya ne. Attahirin dai shine ɗan uwan nawa da ake kula ficin haɗa na aure da shi. To zan haɗa ki da wani wanda. Kafin ya ƙarasa ta katse shi da faɗin, auren ne ba na so gaba ɗaya. Saboda me? Ta yi shiru, hakan ya ba shi damar faɗin, ba zan ɓoye miki ba Hajiya Kausar, gaskiya kina da aljanu mafaɗata.
To don Allah a taimaka min da magani, su gudu su bar ni in huta da yama ɗiɗi na ƙin zaman aure. Kau da su daga gare ki ba abu ba ne mai sauƙi a wurina, sannan har shi ɗin Attahiru sai na gusar da shi daga gare ki. Zan sa ya manta da ke, sannan zan baki maganin farin jini. Duk bana buƙatar sa yanzu domin ina da farin jini daidai gwargwado wanda nake ganin shi. Kada ki damu, ai an yi an gama. Nawa ne kuɗin maganin? Ta tambaya lokacin da ta tuno ba ta da wasu kuɗin a zo a gani a asusunta na banki. Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, kuɗin magani 100,000. Dubu me? A gaskiya ba ni da su. Ina na ga 100,000 a wannan marar da ake ciki na hannu baka hannu ƙwarya. Abin sai ya koma ciniki. Har dai aka daidaita akan 50,000, to sai dai ba ta da 50,000 ɗin. Dole ta tunkari mahaifiyarta da batun. Amma sai ta ɓoye batun farraƙon da za a yi mata tsakaninta da Attahiru, batun aljanin da ke haddasa mata matsalar gidan miji kawai ta faɗa wa ummanta. Mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki, wato an sosa wa Hajiya Ma'u inda ke mata ƙaiƙayi. Ta ce ni na san ba banza ba wannan aure-auren da kike yi, to amma fa ba zan bari ki aikata shirka ba. Ki nemi magani ta halal ya fi da a ce. Kausar ta katse ta da faɗin malami ne baya duba baya tsubbu, duk magungunansa na musulunci ne, amma ina son ki bani bashin 50,000. 50,000? Maganin ne zai laƙume zunzurutun maƙudan kuɗaɗe har 50,000? Da ƙyar Hajiya Ma'u ta bata kuɗin, ita kuma bata yi jinkiri ba ta tura masa. Wannan kiran wayar da Kausar ta yi shine ya sake saka ta cikin wani sabon tashin hankali. Mai sauraro, me zai faru? Duk 'yan mintuna sai Malam Jazuli ya kira Kausar. Sunanta a bakinsa kamar shine ya raɗa mata. Kausar, ya kike? Ina labarin Attahiru? Yaushe kika shirya yin aure? Akwai wanda na ga ya dace da ke, shi ma ya sha wuya matarsa da ya aura. Saura ƙirs wata ta sheƙa da shi barzahu, za ku dace da juna. Kausar ta ce, babu batun aure a gabana sai na huta. Kawai dai na fara ganin alamun Attahiru na son naɗe tabarmarsa. Yanzu babban burina ka raba ni da mafaɗatan aljanin nan da suke haddasa min matsala a gidan aurena. Ya ce ki kwantar da hankalinki, in dai Attahiru ne kun yi hannun riga, na aika masa da farraƙo. Ta katse shi cikin zumuɗi, to yanzu yaushe za ka aiko min da maganin mafaɗatan? Na ƙosa in ga yadda irin maganin su yake. Takanas zan yi in kawo miki domin akwai wani aiki da zan yi a Kaduna, kuma maganin yana da wuyar haɗawa. Kin san aljanu mafaɗata sai na yi da gaske a kansu. Yanzu dai ki bani nan da kwana 2. Bayan kwana 2 Malam Jazuli ya kira Kausar ya ce, albishirinki an gama haɗa magani, amma abin da za a yi shine ki turo min lambar asusun ajiyar ki. Zan dawo miki da kuɗinki. Na tausaya miki don na lura kin yi fama da artabu da aljanu. Na yanke shawarar baki maganin kyauta. Jim kaɗan ta tura masa lambar asusun sai ga alat na 100,000 ya shigo wayarta. Tana tsaka da mamaki ya kira ta yana faɗin, daga yau idan kina da wata matsala ta gaggawa to ki faɗa min, wallahi jinki nake yi kamar ƙanwata. Ta ɗan yi jim kafin ta ce, na gode, Allah ya saka da alheri. A'a Kausar, bana son godiya, akwai wani bayani da nake so in yi wa iyayenki. Tukunna ma ya sunansu, ina nufin sunan mahaifiyarki da mahaifinki haɗi da yayyanki. Kausar za ta yi magana ya katse ta da faɗin, mahaɗin maganin fatattakar aljanin ne, shi yasa nake buƙatar sanin sunayen kowa kafin in gama haɗawa. Jin haka sai Kausar ta faɗa masa duka sunayen 'yan gidansa kaf. Kwana ɗaya tsakani ya sake kiranta ya ce idan babu matsala ki ba mahaifiyarki waya zan yi mata bayanin wani abu. Kausar ta kai wa Hajiya Ma'u wayar, bata tsaya ta ji abin da suka tattauna ba, ko da suka gama bata tambayi Hajiya Ma'u ba irin bayanin da Malam Jazuli ya yi mata. Da daddare ma da ya kira sai ya ce ki ba mahaifinki waya in ji ta bakinsa. Ɗazu na ji ta bakin mahaifiyarki, gaskiya lamarin naki sai an yi shiri sosai. Kausar ta kai wa babanta waya, a nan ma bata san abin da suka tattauna ba. Ashe account number su ya karɓa, domin kuwa cikin dare suka ga alert ɗin 100,000. Da sassafe Hajiya ta turke Kausar da tambayoyi. Anya wannan malami ne kuwa? Na ga kamar fasanki yake yi. A kiɗime Kausar ke faɗin, haba umma, wani irin suna? Daga ba da magani sai kuma so. Mahaifiyarta ta ɗan shiga ruɗani ta ce, kada ki sake ɗaga wayarsa, haka kawai na ji. To kuma maganin fa, idan ya zo Kaduna ya kira ban ɗauka ba, ta yaya za a yi maganin ya zo hannuna? Haka Kausar ta yi ta jiran magani, amma shiru babu waya babu bayani. Malam Jazuli sai ya ɓace ɓat kusan kwana 5 bai kira ba, bai kuma aiko da maganin ba. An ɗauki tsawon kwanaki 10 Malam Jazuli na faɗa wa Kausar zai zo ya kawo mata magani, amma maganin bai samu ba. Duk lokacin da Kausar ta tambayi maganinta sai ya ce, saura kaɗan in gama haɗawa, da zarar na haɗa zan yi tattaki har gidanku in kawo miki. Domin kin yi matuƙar haƙuri kin sha jira, ni kuma dole in fidda kaina kunya. Bayan sati 2 da haɗuwarsu sai ga Malam Jazuli tare da 'yan uwansa kusan cikin mota. Suka Dara a falo masaukin bakin Alhaji Mamuda, ɗaya daga cikinsu ne ya gabatar da kansu, ya nuna Malam Jazuli ya ce, "Wannan ɗanmu ne, babban malami ne, ya ga ɗiyarka yana son ta da aure. To mu ba ma zuwa zance wajen yarinya sai iyayenta sun ba da izini. Idan kun ba mu izini, yau zai fara magana da ita baki da baki. Har wa yau muna roƙon Alhaji, idan har ka gamsu da Malam Jazuli, to fa a shirye yake ko yau ne a ɗaura auren, domin mun zo da shirinmu." Ɗaya mutumin ne ya faɗa hakan yana sunkui da kansa ƙasa. Alhaji Mamuda ya miƙe yana faɗin, "Bari in shiga gida in dawo." Sashen mahaifiyarta ya nufa, magana sama-sama suka yi, sai suka ruguntsumo sashen mahaifiyar Kausar ɗin. Hajiya Kande ce ta fara maganar, "Ke Kausar, tunda Attahiri ya ƙi barin halinsa na shaye-shaye, a bar batunsa kawai, amma hakan baya nufin zaki ci gaba da zama da zawarci ne. Yau zaki zama matar Malam Jazuli." A firgice Kausar ta miƙe tana mai raba idanu kamar mayya. "Wani irin aure kuma? Gaskiya ni ban shirya yin aure ba yanzu." Alhaji Mamuda ya ce, "Kin ci gidanku. Zaman me zaki yi min a gida idan baki yi auren ba?" Hajiya Kausar ita ma ta yi tsalle ta dire tana faɗin, "Na gaji da kawaici, na gaji da ƙarfin halin da ake gwada wa Kausar. Ita ma faɗiya ce, mutum ce, tana da nata uzurin da ya kamata a saurare ta da kunnen basira, amma kullum sai ku ki bata damar amayar da damuwarta. Yau ina bayanta, ba za a yi wannan auren ba." Ran Alhaji Mamuda da na mahaifiyarsa ya yi tashin goron zabi. Yana hararar Kausar ya ce, "Wallahi matuƙar ni ne ubanki, ba zina aka yi aka kawo min ke ba, sai an yi auren nan." Kausar da mahaifiyarta suka rushe da kuka, duk wani mai faɗa a ji a zuri'ar su, mahaifiyar Kausar ta kai ƙara, amma babu wanda ya saurare su. Da suka ga babu sarki sai Allah, dole suka haƙura da juyin juya halin. Mahaifiyar Kausar ta yi ta bata haƙuri da kalaman lallashi, "Ki yi haƙuri, ki karɓi lamarin nan da hannu bibbiyu, ba a san sirrin da ke ciki ba. Insha Allahu ba za ki taɓe ba, biyayyar auren da za ki yi zai zame miki alkhairi. Yanzu ina son ganin Jazulin, ni da kaina zan damƙa masa amanar ki da kuma wasu sharuɗa wanda idan ba zai bi ba to kuwa sai dai a yi mai yiwuwa." Hajiyar Kausar ta nemi alfarmar ganin Jazuli don tana son yin magana da shi. Alhaji Mamuda bai ki yarda ba, amma ya ce yana wurin za su yi duk wata magana da suke sanyi. A falon Hajiyar Kausar suka zauna. Kausar tana can ƙuryar kujera tana share hawaye. Jazuli kuma ya zauna a ƙasan kafet ya sunkuyar da kai. Alhaji Mamuda ya ce, "Ku muke jiran ku yi bayanin da za ku yi masa." Hajiyar Kausar ta girgiza kai tana jin wani abu na soke ta a ƙirji ta ce, "Ina buƙatar ka yi bincike a kansa, sannan ina so a yi masa gwajin ƙanjamau, hanta da sikila, sannan ka faɗa masa tana karatun koyar ungozoma. Kada ya hana ta ci gaba da karatunta, sannan kuma." Alhaji Mamuda ya katse ta da faɗin, "Ko baki faɗi ba dama dole ne su je su yi gwaji." Jazuli ya katse shi da faɗin, "Har karatun ma zan bar ta ta gama, domin kafin in koma akwai wani gida ginanne da zan siya in yi masa kwaskwarima a nan Kaduna, sai na gama gina gidana za ta tare. Wallahi na yi alƙawari zan riƙe ta amana, da yardar Allah sai ta yi alfahari da ni. Hakika na tausaya mata na irin gwagwarmayar da ta sha a rayuwar aurenta." Da haka aka sallami Jazuli ya dawo ɗakin baƙi, yana ba da baya Alhaji Mamuda ya ce, "To kun dai ji duk ya yarda da sharuɗan ku, yanzu me kuka gani? Shawara tana ga mai shiga rijiya, ni dai ina nan akan bakana. Muddin kika goya wa Kausar baya ta bijire min, to sai dai ta zaɓi wani uban amma ba ni ba. Nan gaba idan ta samu bazawarin da take muradi sai ta nemo wani uban a can danginki a ɗaura mata aure, ko kuma ‘ya'yanki na wancan gidan su ɗaura mata." Ya miƙe zai fita sai Kausar ta ce, "Ba zan so in bijire maka ba Abba. Haka kuma ba zan so a ce kun samu rabuwar kai da tashin hankula a kaina ba, don haka na yi biyayya, na yarda na amince da batun auren." Ta ruga ɗaki tana fidda hawaye. A wannan lokacin suka je asibiti aka yi musu duk wasu gwaje-gwaje da ake yi wa ma'aurata. Masha Allah, sakamakon ya nuna dukkaninsu ba sa ɗauke da wata cuta. Washe gari aka ɗaura auren Kausar da Malam Jazuli bayan an idar da salar asubahi a kan sadaki ₦300,000. Kafin ɗaura auren, Kausar ta kira Jazuli a waya ta faɗa masa nata sharuɗan wanda ba za ta iya faɗi a gaban iyayenta ba. Sharaɗin shine ba za ta tare a gidansa ba sai ta gama karatu, sannan babu wata mu'amalar aure da zai shiga tsakaninsu. Malam Jazulin ya ce duk ya ji ya amince. Su Malam Jazuli a hotel suka sauka shi da tawagarsa. Bayan ɗaura auren ya kira Kausar a waya ya ce, "Baƙi za su tafi ba ku gaisa ba, ga har sun koma masauki. Yanzu haka sun gama shirya kayansu. Baffana ya ce yana so ya ganki ya haɗa mu a nan gidanku ya yi mana nasiha, amma kacaniyar mutane ya hana. Ina neman alfarmar zuwa in ɗauke ki Ku yi ban kwana ya ki amarya mai daraja da biyayya. Kausar a wasu lokutan ba ta gane daɗin bakin namiji. Yanzu ɗin ma daɗin bakin ya yi mata har ta yarda ta ba shi damar zuwa ya ɗauke ta don ta yi ban kwana da magabatansa a hotel. Bayan ta shiga ɗakin da ya nuna mata a nan suke, sai ta yi turus don babu wani alama da ya nuna akwai mutane a ciki. Har za ta fito sai suka haɗa bakin ƙofar fitowa suka koma cikin ɗakin yana ci gaba da faɗin, ba zan ɓoye miki ba Kausar, su Baffa sun tafi gida tun ɗazu. Ni kuma na matsa in keɓe da ke ne in faɗa miki yadda nake jin ki a raina. Wallahi tun ranar da kika kira ni a waya, na ji duniyar nan babu wacce nake son gani da sauraro banda mamallakiyar muryar da ta kira ni. Ban taɓa jin muryar da ta tsarga min ɓargo da ƙashi ba irin muryarki. To ashe ma ganinki a zahiri ya fi muryarki haukata ma'abocin bege. Kausar ta yi mutuwar tsaye tana kallon yadda yake ihun koɗa ta, wanda hakan kwata-kwata bai burge ta ba. Ta nufo hanyar fita sai ya sha gabanta ya ce, ina za ki tafi ki bar ni ban gama kallon ki ba. Ta wulla masa harara ta ce, ba na son iskanci fa. Ashe ƙarya kake yi, babu wasu ‘yan uwanka da za mu yi ban kwana da su? Bata jira abin da yake faɗi ba, ta kama hannun ƙofa tana murzawa. Amma sai ta ji ya kulle ta gamgam, ta juyo da nufin ta yi magana sai ta kurma ihu. Gaba ɗaya jikinsa layu ne kamar ɗan dambe. Kai wannan ya fi ɗan dambe layu da goraye a jiki. Tana rawar baki ta ce, ashe da gaske kai boka ne? Ashe kai ɗan tsubbu ne? Jikinsa ne yayi sanyi, ya zauna a hankali yana faɗin, wallahi ni ba boka ba ne. To me yasa na ga duk jikinka layu ne? Wannan layun da goraye da kike gani na tsaron jiki ne. Wallahi ni ba boka ba ne. Amma ba zan ɓoye miki ba, ina ba da maganin lalurori daban-daban. Na yi suna sosai. Dan idan na bayar ana dacewa, shi yasa wasu ke son ganin bayana. Ni kuma na ƙi yarda su ga bayan nawa, shi yasa nake. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, mu dai bar wannan maganar kawai, sarar da kika tare a gidana zan yi miki bayani dalla-dalla yanda za ki gane. Yanzu alfarmarki nake nema ki amince mu zama ɗaya. Wallahi daga yau ba zan ƙara matsa miki ba sai kin tare. Cikin yaudara da koɗata har dai ta yarda haƙarsa ta cimma ruwa. A can hotel suka kwana domin Kausar ba ta da wani kuzarin iya sarrafa jikinta. Washe gari da ta dawo gida da zazzafan zazzaɓi. Ga tarin abin kunyar da Jazuli ya sa ta aikata, ɗaki ta wuce ta kwanta, ta ƙi yarda ma ta yi magana da kowa balle haɗa idanu. A kwance ta wuni tana jinyar jikinta da zuciyarta. Idan ta tuno aron gamarta da shi a hotel sai ta fashe da kuka. Ba ganin goraye da layin ba ne ke saka ta kuka ba. Irin yadda ta gano sabon mijinta malum malum ne ba malam ba. Lokacin da ta ce masa mu yi sallah raka'a biyu sai ya rintse idanu yana faɗa mata, ai ba sai an yi sallah ba. Ta sake tunasar da shi muhimmancin yin addu'o'i sai ta ji yana karanta ayatul kursiyu. Abin ba ƙaramin ɗaure mata kai yayi ba tare kuma da bata haushi. Da zai koma yayi mata siyayya na gani na faɗa, ga wayarta mai tsadar gaske, komai dai ya siya mata, hatta kuɗin cefane ya bar mata, har kuɗin motar zuwa makaranta ya bata, ya dai yi mata komai, sai dai gidan zama ne ya gagara. Cikin haka ya fara gini. Kausar ce kan gaba, ita ce ta zaɓi samfurin gidan da take so. Duk wasu abubuwa da ake buƙata yayin gini ta hannunta yake biyowa. Tura mata kuɗin kawai yake yi. Duk lokacin da Jazuli ya yi marmarin ganinta, yakan zo ya kama ɗaki a hotel. Baya wuce kwana biyu, tana jin daɗi ba ta da matsalar komai ta fannin zamantakewar aure, sai sha'awar haihuwa ya taso mata. Duk da maganar wancan likitan ya tsaya mata a rai ba za ta sake haihuwa ba. Sai ta ji tana son ta sake zuwa wajen wani likitan. Bayan likita ya yi mata tambayoyi sai ya ce, za ki iya haihuwa amma sai kin sha magani. Akwai wata da na rubuta mata maganin kuma ta samu ciki, ke ma irinsa zan rubuta miki, da yardar Allah za ki samu ciki. Cike da murna Kausar ta katse shi da faɗin, da gaske zan sake haihuwa? Likitan ya ce, dama ai ba wata cuta ce ta a zo a gani ba. Mata da yawa suna fama da ita. Bayan ta fara shan magani da 'yan watanni sai ga Kausar da ciki. Murna a wajenta baya misaltuwa. A dalilin haka Jazuli ya zo musamman don taya ta murna. Suna hotel kamar yadda ya saba a duk lokacin da ya kawo mata ziyara. Wani labari yake bata amma hankalinta yana kan waya tana magana da innarta. Ya ɓata fuska ya ce, da wa kike magana ne tun ɗazu a waya? Ta ɓata fuska ita ma ta ce, inna ta ce ke yi min faɗan shan ruwan sanyi. Kada abin da zan haifa ya kamu da mura. Ya sassauta fuska yana faɗin, idan za ki yi magana a waya ki dinga buɗe speaker. Ta ce, don me? Bai ba ta amsa ba, ya zarce da ƙorafi na gaba. Haka ma idan za ki yi WhatsApp ki daina rubutu, saƙon murya za ki dinga yi. Haba malam, sai ka ce kai mai ƙyuyan rubutu. To Jazuli dai bai yi karatun boko ba, a mafi yawan lokuta baya yin rubutacciyar hira a waya musamman WhatsApp, ya fi yin voice note wato saƙon murya. Da farko Kausar ta zaci ƙyuya ne kan sa shi ƙin yin rubutun. Har akwai lokacin da ta taɓa yi masa ƙorafi, wai kai kullum baka gajiya da voice note ne?
A rubuce ta tura masa, shi kuma sai ya dawo mata da amsa da faɗin, na fi jin daɗin yin hira da ke ta saƙon murya. Kada fa ki manta da wannan zazzaƙar muryar taki kika yaudare ni. A lokacin ta yarda da batunsa, amma da suka kasance ma'aurata sai ta gano Jazuli yana da tawayar ilimin boko. Har ta taɓa kawo ƙorafi a gaban mahaifinta sai ya kada baki ya ce, ni ɗin an faɗa miki bokon na yi, kawai dai Allah ya nufa zan iya karatu da rubutu ne da bokon, amma mu a jama muka yi, don haka wannan ba abin da zaki ɗaga kanki ba ne. Har wa yau ta sake tabbatarwa da kanta lallai mijinta bai taɓa zama a aji ba. Domin tun da aka fara maganar ginin gidanta ya danƙa mata komai, sannan idan zai adana namba a waya ita yake bawa ta rubuta masa, idan ma rubutacciyar saƙo zai tura ita yake bawa ta rubuta masa. Matsalar Jazuli a yanzu shine duk lokacin da Kausar ke chatting a waya sai ya ce kina munafunta ta. Kausar ta ce wani irin munafuntar ka kuma? A dalilin haka ya kafa mata sharaɗi da dokar cewa duk wani chatting da za ta yi ta dinga yin mai saƙon murya. Ya ta iya, dole haka ta bi tsarinsa. Duk lokacin da ya kawo mata ziyara to duk wani chatting da za ta yi sai dai ta tura saƙon murya. Wasu daga cikin ƙawayenta da suka san ta samu ciki sukan ce da ita wannan cikin baya son rubutu, ya fi son kullum ya ji mamansa na magana. Ba a nan matsalar Jazuli ta ci barki ba, hatta waya idan aka kira Kausar sai dai ta buɗe speaker kowa na jin abin da take faɗi. Wata rana ya kira Kausar bata ɗauka ba, kasancewar tana magana a waya. Bayan ta gama sai ta kira shi, bai ko amsa sallamar ta ba ya lulluɓe ta da sababi. Wani irin aikin banza ne haka? To wanda kike magana da shi ya fi ni ne a wurinki? Bana son irin haka fa. Ta yaya zaki fifita wasu a kaina? A kufule ta ce Allah ya baka haƙuri. Haƙurin me? Bana son irin haka wallahi. Duk lokacin da na kira ki kina waya ki yanke kiran kowane ne. Yanzu dai kin ɓata min rai, maganar da na so faɗa miki na fasa. Haushi ne ma ya hana ta sake tanka masa. Matsalolin Jazuli biyu ne wanda a yanzu Kausar ke fama da shi, bin diddigi idan tana waya sai kuma hawan ƙawara da yake mata. Idan ta kwatanta waɗannan matsalolin da sauran matsalolin gidan mazajen da ta fito sai ta ga ba wani abu ba ne, domin bata rasa ci ko sha ba, banda kyautar kuɗaɗen da yake mata, ga mutunta iyayenta da yake yi, daidai gwargwado tana da ‘yancinta, amma dai wannan hawan ƙawaran na damunta, ba za ta iya faɗa wa kowa ba, balle ta kai ƙorafi. To ta ce me? Ko ta kai ƙorafin ma babu wanda zai yarda da ita, cewa za a yi so take ta kashe aurenta tunda dama ba ta son sa. A irin haka ne ta yi ɓarin cikin ta ɗan wata 5 sai da aka yi mata wankin ciki. Malam Jazuli ya zo a sukwane ya yi ta lallashinta da ba ta haƙuri. A wannan lokacin sai mahaifin Kausar ya keɓe da shi ya ce, ya kamata ka samar wa matarka gidan haya tunda ka ɗauko babban aiki. Gida irin wannan zai ɗauki tsawon lokaci kafin a gama. Ranar da zai koma sai ya ce wa Kausar, zan yi miki laifi, amma kafin in faɗi laifin ga wannan. Ya miƙa mata kuɗi 800,000 ya ce, toshiyar baki ne haɗi da dannar ƙirji. Katse shi kawai ta ce, kawai ka ce za ka yi min kishiya, to menene na walan keluwa? Wani dare ne jemage bai gani ba? Wace mai zaƙin murya ce irin nawa ta faɗa komarka? Ya so ya yi dariya sai ya dake, don a gidansa da kai yake. Ya ci gaba da cewa ba wata mai zaƙin murya ba ce za ta kusan haihuwarki. Kausar ta tashi daga zaune kamar ba mai jinya ba. Ka ce za ka auro gwaggo, to amma dai gaskiya ku je ku yi gwaji. Lamarin ya ba shi mamaki. Bai taɓa zaton ba za ta yi kishi ba, to me yasa bata nuna kishi ba ya tambayi kansa, sai ya fara binta da kallo, yana tabbatar da sanda take yi masa. Matarsa ta ƙauye da ya faɗa mata maganar kuka ta fashe da shi, lokacin da zai auri Kausar kuwa ƙaramin hauka ta yi. To ita wannan bankaurar babu wani ɓarɓashin kishi na da ta nuna, ya faɗi a ransa, amma a fili sai ya ce, ba za ki tambaye ni inda na samu matar ba? Ya yamutsa fuska ya ce, na san haɗuwar waya ne. Kaga mu bar zancen nan haka, domin na gaji da ji. Yanzu da ka jajibo aure haka zan ci gaba da zama a gidan iyayena? Ya ce ki sha minki mai zaƙin murya, akwai wani tanadi da na yi miki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.